أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله له فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه واتبع نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci ko wannan dare mai albarka. Yau mun wuni Lahadi wadda ta yi daidai da 14 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama mai ɗimbin albarka da alkhairi tana da shekara 1400 da shekara 45, wanda hakan ya yi daidai da 24 ga watan Maris ko watan March, wata na uku na miladiya, haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam in tarihi ya inganta shekara 2000 da shekara 24. Muna karatun tafsiri a cikin wannan littafi mai albarka na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na shehin malami a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ta'ala ya gafarta masa. Muna cikin sura ta biyu, wato Suratul Baqara, inda jiya muka kwana a ƙarshen aya ta 240 daidai. Yau da ikon Allah da buwayarsa za mu tashi a farkon aya ta 241 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Mala yake cewa: wa ba'da an zakara wasiyatu sukun as-sakan, wa ba'da an zakara wasiyatu sakani, bayan Allah madaukakin sarki yayi bayani dangane da wasiya ta ba da mazauni ga matar da aka saki. Domin ayar da muka karanta jiya, idan ba ku manta ba, Ubangiji ta'ala ya gaya mana cewa wallazina yatawaffawna minkum, haka ne ko, wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawri ghayra ikhrajin. Kenan ba sai ba a fitar da su daga cikin gida. Wannan wasiya ce wadda lokacin da mutum zai mutuwa yake rubuta wasiya ko yake ba da wasiya cewa kar a fitar da wannan matar tashi daga cikin gida. To amma lokacin da Allah ya saukar da aya ta gado, sai aka ainihin shafe abin da ke cikin wannan aya, saboda wasu hukunce-hukunce da ke cikin wannan aya. Lokacin da ayar gado ta sauka, sai ta warware abin da ke cikin wannan aya. To bayan da Ubangiji ta'ala ya yi wannan bayani, wato na ba da wurin zama lil mutawaffa anha zawjiha, ga wadda mijinta ya rasu, Aqaba bima ta'ti al mutallaqat al madkhul bihinna. Yanzu Ubangiji ta'ala yana so ya muna bayani kuma dangane da abin da ake baiwa mata ko mata waɗanda aka saki, waɗanda bayan an tare da su, bayan mutum ya yi dukhuli da mace, an tare da ita, an kai ta gidan miji, har an samu saduwa, kuma sai rabuwa ta zo. To kenan akwai abin da ya kamata a yi. Shine Ubangiji ta'ala ya ce walil mutallaqatu, su mataye waɗanda aka saki, mata'un, ana jiyar da su daɗi, wato yu'tunahu, ana ba su abin jin daɗi na dukiya, bil ma'rufi, da kyautatawa, Ai bi qadri halin zawjaini, gwargwadon halin abin da miji yake da shi, abin da halin miji yake da haka yake ɗauka ya ba da ga wannan mata wadda ko waɗannan mata wanda aka saki. Akwai bayani mai zurfi mai tsawo a cikin wannan karatu, musamman idan muka koma cikin littafin Malikiya wanda ake cema Mudawwana. Ibn al-Qasim ya kawo bayanai masu zurfi a kai, haka nan Imam Shafi'i ya kawo nashi bayani. To amma a taƙaice dai abin da muke so a fahimta shine ita mata idan aka sake ta, ba saki na wulaƙaici na reni ake yi ba. Yanda muka yi bayani tun jiya da shekaran jiya, yanda ka ɗauko ta cikin mutunci, haka nan kuma in rabuwa ta zo to a mai da ita cikin mutunci. Kenan za ka ba ta wani abu na jiyar da ita daɗi na an rabu, amma kuma za ka ɗauki wani abu ka ba da. Shi abin nan da za ka ba da la hadda lahu, bai da iyaka, ba a ce ga abin da za ka ba da ba. A jiya a cikin karatu akwai matar da muka yi karatu dangane da idan an ka sake ta, ita ce mata wadda aka saki wadda tun ba a tare ba, tun ba a tare ba sai rabuwa ta zo. Mun yi bayani dangane da haƙƙinta da abin da ya kamata da ita, da kuma matar da ake baiwa rabin sadaki, ita ma mun yi bayani jiya a cikin karatu. To wannan mace ce wadda ko mata ne waɗanda aka saki bayan an tare da su an kai su gidan miji, yalla ma har miji ya kwanta da su, sai kuma rabuwa ta zo. To rabuwar da ta zo, za a rabu da matar ko an rabu da ita, to ba a kora a ce hita ki bar min gidana kaza da abin da ya kama da haka. A'a, za a jiyar da su daɗi, mata'an, wato za a ba su jin daɗi bil ma'rufi, da kyautatawa. Allah ya ce haƙƙan, wannan haƙƙi ne, wato rabo ne wanda aka kaddara a bayar da shi alal muttaqina, ga masu jin tsoron Allah. A jiya ayar da Ubangiji ya kawo a ƙarshe sai ce haqqan alal muhsinina, akan masu kyautatawa. Nan kuma sai aka ce alal muttaqina, akan masu jin tsoron Allah. Kenan wanda yake tsoron Allah shine yake iya kyautatawa zuwa ga wannan mata, wanda yake tsoron azabar Allah. Zakarahu huna, mala ya ce Ubangiji ta'ala ya bayanin shi ana li yadulla ala wujubihi, domin a nuna maka cewa yana wajaba a baiwa mata abin jin daɗi lokacin da rabuwa ta zo, amma fil mamsusata, ga matar da an ka shafa, kenan matar da miji ya tare da ita. Wallahu a'lam. Thumma Aqaba taqiban shamilan, yanzu sai Allah ya kawo wato taqibi, shine yayi resumen duka abubuwan gaba ɗaya, an kai resumen shi gaba ɗaya. Sai Allah ya ce kazalika, kamar yadda kaga Allah ya bayyana muku waɗannan ayoyi da hukunce-hukunce, to yubayyinu Allahu lakum ayatihi, haka Allah yake bayyana muku hukuncinsa a cikin waɗannan ayoyi, la'allakum ta'qilun, domin ku zamanto masu hankali, wato tatadabbaruna, ku lura, fil hikmati, a cikin hikima alkamina wadda take abkuwa a cikin waɗannan ayoyi da Allah ta'ala ya ainihin bayyana. Wa fi rahmati, da kuma jinƙai, almutamathila fi thanayaha, wadda aka misalto a cikin waɗannan ayoyi daban-daban daga ciki. Wa fi ni'mat, da kuma ni'ima, allati tatajalla bis salmi, wadda take ɗaukaka take hauhawa ga abin da yake na haɗuwa da mutane. Wa yufidu minha alal hayati, kuma rayuwa take samun jin daɗi ta fa'idantu da abin da aka ba da. Tunda matar da aka saki, idan aka bata ɗan abin da za ta ɗan riƙe, kana da ɗan kuɗinka, ka bata wata 'yan jika 100 ko ɗan jika 200 ko 'yan jika 50, duk da dai akwai zahi wajen sakin rabuwa, akwai zahi, to amma za ka ɗan rage mata wani ɗan raɗaɗi na wannan dukiyar da ka ba da. Huna an halkalamu alal hayatil fardiyya, yanzu zance ya ƙare akan rayuwa wadda ake ta mutane, wal a'iliya, da kuma rayuwa ta zamantakewa ta ma'aurata tsakanin mata da miji. Wa fi ma ya'ati, abin da zai zo gaba, mala yake cewa ahkamul mu'amala, hukunce hukunce ne za a yi muna na mu'amala tsakanin mutum da mutum wanda suka shahi an-nizamul jima'i, tsari, yaya al'umma take zama cikin tsari, a tsara ma al'umma tsari wanda yake tsari ingantacce, domin ita al'umma ba ta iya tahiya ta samu ci gaba illa sai ta samu tsari. Duk al'ummar da ba ta da tsari to babu ci gaba a cikinta. Duk abin da ake so a samu ci gaba cikin shi to sai an yi mai tsari. Kaga a nan Turawa sai suka yi mana wayo. Duk abin da Bature zai yi, kafin ya ɗaura, in ya zo da projet, kafin projen nan ta yi aiki, ta fara aiki, sai ya tsara duk abin da ya kamata projen ta yi a kai. Duk abin da za a yi, in na shekara 2, in projet kin shekara 2 za ta yi, in projet kin shekara 5 za ta yi, in ma wata 3 za ta yi, to duk abin da ya kamata ta yi cikin waɗannan watannin za a tsaro waɗannan abubuwan da 'yan adis tun daga farko har ƙarshe.
In kuɗi ne za a kashewa, za a gaya muku ga abin da ake so a yi da kuɗin, kuma kashewa kuɗin kasu wuce kaza, daga lokaci zuwa lokaci kaza abin da ake so ku kashe kaza. Za a tsara duka abubuwa, domin ita al'amari na rayuwa bai tafiya in babu tsari. Duk abin da babu tsari cikin shi bai tafiya, bai kuma yin kyau. In ya zama to dabirta za a yi, sai an taɓo nan a taɓo nan. Yanzu Bahaushe ya ce tun za a ake shiri, ba sai an tahi ba. Kenan duk abin da ake so a yi, kafin a yi shi ake tsara yadda za a yi shi. In aka riga aka shiga cikin abin, to tsarin zai yi wahala. To da haka Ubangiji Ta'ala yana so ya nuna mana yanda al'umma ya kamata ta zamanto a cikin tsari. Fahiya la tahkumu illa bi ittiba'i awamirillah. Al'umma ba ta zamantowa bisa ga hukunci sai in ta bi umarnin Allah Ta'ala. Wala yanfa'u fiha hadr al-maut. Haka nan tsoron mutuwa ba zai amfani mutum ba. Mutane duk yanda suke cikin al'amari, duk yanda suka tsara abu, to in suna tsoron mutuwa, to abin ba zai tahi ba, ba yanda zai ji. Allah ya saka ma jagororinmu da alkhairi. Yanzu sojojin da ake ɗauka ake kai su cikin dazuka domin ba al'umma kariya, in suka tafi, ai ɗayan biyu ne, ko su dawo ko kuma me, ko a kashe su. Yau dan me ake kai su? Domin al'umma. Mu yanzu ga mu gida kwancin mu, misali ga mu zaune muna karatu, kila inda babu waɗannan masu waɗannan aikin, da ba za mu samu damar yin wannan karatun ba, da ba mu samun dama. Amma da yake an riga an tsara ga yanda abin zai tahi, to haka za yi. To idan kuma su yanzu da ake turawa su tai su ba al'umma kariya, da za su ji tsoron mutuwa, za su tahi? Sai su ji suna jin tsoron mutuwa, su kai yanzu mu tai mu a kashe mu, ga wasu can gida sun kwancin su, kaga ba zai yi ba. To dole ne sai an samu ɗaya, ko dai ku tahi ku ciwo nasara ku dawo, ko ku tahi ku ci nasara dai an kashe ku. Duka cikin biyu sai an yi guda. To al'umma sai za ta fi a haka. Da haka idan al'umma ya zamanto tana tsoron mutuwa, to ba za ta samu tsari kuma ba za ta fi ba. Haka nan wala tujallib bil amani, kuma al'umma ba ta samun ci gaba da guri. Ina gurin zan yi kaza, amma babu abin da za a yi shi. Muna gurin yanzu gurin mu kaza muke so mu yi. Misali sai mu ɗauka yanzu cikin garin Tawa, muna gurin yanzu cikin garin Tawan nan so muke mu samu kowane karce a samu a mai forage guda biyar. Kowane karce akwai forage guda biyar. Na mine ne forage? Na samun ruwa, amma babu da ko titiri, ba mu da kodala. Yana yi guri ne muke, amma na banza, abinda bai yi. Amma in muna da su kuɗin, yanzu forage muke so mu yi, kowace forage kaza take ci, sai mu yi lissafin kuɗin kaza ne, sai ga su an aji, to za a yi aikin. Amma ana gurin za a yi kuma babu abin da za a yi, to yaushe za a yi shi? Al'amani, guri bai tahiyar da al'amari, dole sai idan akwai abubuwa. An fahimci wannan? Da haka fa bada'a, Ubangiji Ta'ala sai ya fara bi qissatin, da wata kissa, yana so ya ba mu labarin waɗansu mutane, tufidu, wadda take fa'idantar da mu cewa annal hadara min al mauti, lallai tsoron mutuwa, la yutilu hayati, bai sa kuma rayuwar mutum ta yi tsawo. Dan kana tsoron mutuwa bai sa kai da ya kamata kai shekara 50, tun da kana tsoron mutuwa bari a ƙara ma kai shekara 100. A bai sa rayuwar ka ta yi tsawo. In mutuwar ta zo kawai mutuwa za a yi. Mu je alaran Allah ya ce alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
ثم بدأ هنا من هنا إلى آخر السورة. Tun daga nan mala ya ce Allah ya fara tun daga nan har zuwa ƙarshen sura, fi amali tartibul iqtisad, wanda za a yi mana bayani dangane da yadda ake tsara economy, al-iqtisad, economy, kasuwanci, harka kuɗi, yaya za a yi tattalin arziki, al'umma ta zamanto arzikinta na haɓaka, yana samun ci gaba. Min bina'il mudun, daga ciki abin da ya shahi tsare-tsaren garuruwa, yanda ake tsara garuruwa, ake gina garuruwa.
A gina gari yana daga cikin ci gaban gari. Sai a samu wani wuri, a samu wani wuri inda hili ne, babu komai, babu komai a wurin. Sai a zo a sa wuta, a sa ruwa, a zo a gina gidaje. Mutane za su koma can ko ba za su koma ba? Da sun koma yanzu wurin ya zama mai ya zan gari. Shine min bina ilbudun, daga gira garuruwa, wa siyasatiha, da kuma tsara ma mutanen waɗannan garuruwan siyasa. Siyasa, mun shiga siyasa kenan. A mun haɗo siyasa. Kuna siyasa ko ba ku siyasa? Na? Eh, za ku yi ko? Eh, ita siyasa nan dole ne ka yi dawa. Wai ka raba kanka da masu cewa malami ka tafi zuwa masallaci, ka raba kanka da siyasa, in jiwa. To in malami ya raba kai da siyasa, wa zai bar ma siyasa? ‘Yan banza ko? ‘Yan banza su ta jagorancin malami? Da Allah a hankalci haka yayi a ce dan banza mashayi shi ke jagorancin malami? Ai a tsarin rayuwa wa ke jagoranci? Malamai ke jagoranci. To amma su ma da yake malaman sun saki hanyar, sai ka ga mutum kai ga siyasa, ina mu ina ita, kuma ina shi ina siyasa. Yanzu kuma in dan siyasa ya zo garinsu kuma ya kira shi, yana zuwa ko bai zuwa? Ba ka ce ba ina kai ina siyasa ba. To ina kai ina dan siyasa? A'a, abinda ake nufi siyasar, kakka shiga cikin gurɓatacciyar siyasa. Akwai siyasa ingantacciya, akwai siyasa gurɓatacciya. Siyasa wadda ta zamanto ta makaryata, mayaudara, maha'inta, maciya amana, to karka yi ta, raba kanka da ita. Yanzu wasu za su ce to ai dama irin ga siyasa yanzu ai ta akai dan in kana so kai siyasa, in baka zama makareci ba kaza ka siyasa. A'a, ai akwai littafin da Ibnu Taymiyya ya rubuta, ya sa mai suna as-siyasatu shar'iyya, siyasa a shari'ance, yanda ake siyasa a shari'a na musulunci. Jakka ne ba ga yanda ake kiyada, ake jagorancin mutane ta ɓangaren siyasa. Amma kai mutum ai kana da hankali. Yanzu mutumin da ya zo ya ce maka idan kuka zaɓe ni zan yi muku famfo, famfon nan babu abin da za ku dinga sha sai hura. Tsakaninka da Allah, ina zai noma hacin da za a yi wannan hura? Ina za a samu nonon da za a dame wannan? Wani marin usuwa na ka zuwa damun horon? Wani tukwane ka zuwa da horon da za a shayar da mutanen gari? Sai mutane su ta kuwa, eh, ga namu, ga namu, zai muna hura. Eh, taraka akwai san banza wallahi, wai za a yi mai hura. Ai akwai abin da ɗan siyasa in ya so yana faɗi, kai mutu ya kai da kanka kasan ƙarya ce, kasan ƙarya ne bai yi. Akwai abin da kuma in mutu ya zo faɗi kasan awo wannan in ka ga bai yi wannan ba to dama ba na gaske ba ne. Amma wani abu kasan dama bai yi. Nan cikin garin nan ko cikin ƙasar nan an yi ɗan siyasan da ya ce zai yi mulki ne irin mulkin da Umar ya yi, irin mulkin Umar a cikin Nijar. Ya aza mulkin Umar shan menene, shan fiya wata ne mulkin Umar. Haba malam, Umar fa radiyallahu anhu, Umar fa cikin jagorancin yana jagorantar duniya, yana mulkin duniya, ba mulkin Nijar yake yi ba, a'a duniya ce yake mulki. Ya bar gidan shi ya ta can daji ƙarƙashin icce, ya shiga ƙarƙashin icce ya kwanta ya yi kwana. Ka gaya min gubernar kin da zai barin gidan gwamnati, ba wai president ba, yan gubernar ya bar gidan gwamnati inda yake ya ta can bakin bagga ƙarƙashin icce ya kwanta shi kwana, babu kowa tare da shi. Tana yi, ba wai president ba, yan gubernar ya bar gidan da an kasa shi na gwamnati ya je cikin jardin, babu security, babu brochure, babu shi kadai. Ya ce kayi hukunci kuma kayi adalci, don haka dole ka huta. Kai azzalumi, kana bisa zalunci, ka ci zalunci, ka haɗi zalunci, ka kwanta bisa zalunci, kai magana da zalunci, ta yaya za ka koma ƙarƙashin ice kwanta? Talaka ka zuwa barin ka ko ba ka zuwa barin?
Ko namun daji suna bari macijin da a can ma shi ka zuwa fara kai mahari kayan talakawan garin ku su kai mahari. Mulki, siyasa wadda musulunci ya zo da ita, ita ce za a yi a zauna lahiya. Duk abin da ka san ba ka iya yi ma al'umma, kar ma ka ce za ka yi musu. Kai hasali yahu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi duk mutumin da ya zo ya ce ku zaɓe ni zan yi muku kaza, manzo Allah ce ku zaɓe shi, azzalimi ne. Duk wanda ya zo ya ce ku zaɓe ni zan muku kaza, manzo Allah ce azzalimi ne, kar ku zaɓe shi. To yanzu ya ake ciki? Kwana nawa ake ana campaign? Almost da emuwa ana yin wata guda ko alal akalli dai a ce ai wata guda ana campaign. A zo wanga gari ai musu ƙarya, a tai wancan. Duk in ana campaign babu lungun da ba iya shiga, da ruwa da kwazazzabai da duwatsu da ciyawa da haki da wani ko ina sai an shiga. Amma da ya shiga villa, da ya shiga palais presidential, ka gawa sai dai ta tele. In aka ce mai ai garin nan da ka ce za ka yi musu ruwa, sai ce wanda gari? Garin nan da muka je na manta. Yanzu bai san shi ba, kuma alhali garin su suka mai ƙuri'a, amma ya manta su. To nan ayoyin da za mu karanta nan gaba, ayoyi ne za su gaya mu yaya ake yin siyasa a shari'ance, wa tijaratiha, da kuma kasuwanci na al'umma, mutanen gari ya za su yi kasuwanci. Sai Allah ya ce, alam tara, shin baka gani ba, baka samu labari ba dangane da ilal ladhina kharaju min diyarihim, zuwa ga waɗansu mutane waɗanda suka fito daga cikin garuruwansu, wa hum ulufun, dubbai. Mala ya ce arba'ata aw thamaniyata aw asharata aw thalathuna aw arba'una aw sab'una alfan. Ko dai ya zamanto mutum 4,000 ne, ko mutum 8,000, ko mutum 10,000, ko mutum 30,000, ko mutum 40,000, ko mutum 70,000, sun fito daga cikin garuruwansu. Mai ya fito da su? Allah ce hadar al-maut, suna tsoron mutuwa. Su ne Banu Isra'ila, lokacin da wata annoba ta faru cikin garinsu, sai suka baro garin, tsammanin su tun da sun baro garin annoba babu tare da su. Shi ko a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi, idan kana cikin gari annoba ta abku cikin wannan garin, to ga ka hita. In babu ka cikin gari annoba ta abku cikin gari, to ga ka shigo kuma. Yanzu kana cikin gari sai gari aka barke da amai da zawo, to baka hita, baka hita daga cikin wannan gari, saboda ba mamaki virus kin da ya kawo amai da zawon nan kana ɗauke da shi. Yanzu in ka fita garin da zaka je, zaka dafa musu, zaka dafa musu. Kenan maimakon abin ya tsaya wuri guda inda zai yi sauƙin magancewa, sai ka fita kai wani gari ka yaɗa shi. Kaga wannan siyasar musulunci tun da farko, kahin Bature ya san haka, musulunci ya san da wannan. At-ta'un, idan annoba ta abku cikin gari, manzo Allah ya ce wanda ke ciki kai ya hito, wanda bai shiga kuma kai ya shiga. Da corona ta zo sai aka yaya? Ai mun ga ta'un ko? Wallahi mun ga ta'un mu da mun ga corona wanda ta bai hana mutane sallah. Eh, a'a, ta dai bai da hanawa, tunda dai masallaci ne ka zo, amma ai gidanka ai kana sallah ko? Kenan ta bi da hana, ba a cewa ta hana, ba ta hana ba, amma ta bi da hanawa. Tunda inda ta kai a ce har gidanka baka sallah, ai da an shiga jarabawa. A to shi yasa kaga wannan shi kadai aya ce, shi kadai kuma abin lura ne. Yanzu ga lokacin da corona nan ta zo, aka zo ana corona, aka hana mu mutane yin sallah a cikin masallaci, aka hana mutane jam'i. Zaka ga musulmi mai imani wai yana ikirarin shi musulmi ne, amma zai yi bugun gaba, wallahi haka nan ne, ni ko masallacin ma ban zuwa. Ɗar sakare, wai shi ko masallacin ma bai zuwa. Yo, wace annoba ce ta hana mutane zuwa masallaci? Ai ba ce ka kuje masallaci ba, cewa aka gakko hita daga cikin garin, wanda kuma ke wanda bai shigo ba kuma kai ya shigo. To tsammani ka ga siyasar da aka yi, inda mai imani ne, asalin imani aka ɗauka, suna hana mutane su yi sallah. Nan abin mutum ana kamo mutane wai dan me za su yi sallah cikin masallaci? Akai mutum a je a liƙe. Wanda kun ka liƙe yau suna ina? Sun yi to ku da kun ka liƙan ku kuma kuna ina? Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas.
Allah ya ce haka kwanaki suke, jujjuya su muke akan mutane, jujjuyawa ake yi. Yau in kai ne, to tuna ai kahin yau din ka zo, jiya wane ne? Ai jiya wani ne wanda ba kai ba. Shi wanda ya bari wurin ka zo yana ina? Ya tahi. To haka nan kai ma itunani dan Allah ya baka wuri, matsayi da iko da mulki ka hau, wallahi tuna wata rana sai ka bar wannan kujera. Kana so baka so, da daɗi ko babu daɗi, sai ka barta. Haka rayuwa take. Ita rayuwa dama rayuwar ita duniya, in ji Bahaushe ya ce budurwa ce, kuma budurwan ma ta bakin Malam Jafar, Allah ya gafarta masa, ya ce karuwa ce. Yau tana ga wannan, gobe tana ga wancan. Haka duniya take. Allah ka samu dace. Madaukakin sarki ya ce waɗannan mutane suka fito daga cikin garuruwansu hadar al-maut, saboda tsoron mutuwa. Faƙala lahum Allah, sai Allah madaukakin sarki ce da su mutu, to ku mutu. Kawai sai aka kashe su. Sun baro garuruwansu inda ke da annoba, suka komo garin da babu annoba. Madaukakin sarki kuma bai son wannan annobar ta kai ga wanda suka tai gare su, sai ya ce to ku mutu. Sai suka mutu. Famatu, sai suka mutu. Thumma ahyahum, daga baya sai Allah ya tayar da su. Kaga ashe an yi wani lokaci da an ka mutu an ka tashi tun ba a je lahira ba. Amma mu yanzu in kan mutu wallahi baka da ba a tashe ka. Eh, wancan an yi dan ya zan aya da abin lura da kai da ni da duk wanda ya zo baya gare su, ya san an taɓa yi haka. Amma yanzu wallahi kar ko da wargi ka wargin mutuwa, in kan mutu baka tasowa. Eh, raba kanka da an mutu. In aka mutu yanzu shikenan, ba a dawowa. To waɗancan sai Allah ya tada su ba'da thamaniyata ayyamin, su ma bayan kwana 8. Bayan kwana 8 Allah ya tada su. Mafi yawancin lokaci in aka ɗauki mutum ga irin tarataman ta wannan cutukan na annoba da an kai corona, kwana nawa mutum ka yi? Me ake ce confinement ko mene ne? Confinement kwana nawa ake mutum? Alal akalli kwana sati 2 a sa mutum ai mene ne? Ai confinement shi, a liƙe shi, a ce bai hitowa sai ai sati 2, wai lokacin virus kin di yayi ne ya mutu. Da an yi kana corona, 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 ka za abin gudu wajen mutane, wai ba a so a ji kana tari, da ka yi tari corona. Duka sharri ne da makirci na Yahudu aka yi shi, kuma wallahi ya ci mutane da yawa. Akwai mutanen da an kashe su da wannan ɓangaren, da ransu an ka zo an ka ishe su. Da an ji kana tari, dama ka sa ma gwamnati kahon zuka, da kai da gwamnati dama kuna hagarar juna, sai ta same sai corona ta an gaji kana tari, sai a ce il faut les confiner, la virus de corona ku gaba da shi. Sai a kai mutum wani ɗaki can a liƙe, inda ke akwai corona can ake kai shi. Dama ɗakin kayan a kai shi an sa mai virus, an sa ma ɗakin virus, sai a sa mutum ciki. Sai mutane na ganin ai babban mutum ne, an kai shi ɗaki har da kilim da komi. Kilimkin nan akwai wasu barbaɗe-barbaɗe da ke barbaɗowa. Ko da aka jima kwana ɗaya, kwana 2, sai a ce ai ya mutu. Kuma kwanaki 8 au akthar. Bada'an nabiyuhum Hizqil, wanda aka fara tayarwa cikin su shine annabin su Hizqil, bi kasr al muhmalati wal qafi wa sukun zai, fa'ashu daharan. Yanzu da aka tayar da su kuma sun yi rayuwa har tsawon zamani guda. Domin aka ce dahar shine tsawon zamani, lokaci mai tsawo. Kila aka ce Hizqil, shi Hizqil huwa Zulkifl, shine Zulkifl, thalithu khulafa'i bani Isra'il. Wato cikin halifofin bani Isra'il shi yana ɗaya daga cikin su guda ukun nan. Bainahu wa baina Musa Kalib wa Yusha. Tsakanin shi wannan annabi Zulkifli da Annabi Musa an yi waɗansu annabawa guda biyu, su ne annabi Kalib da annabi Yusha. Wa yuqalu, aka ce anna qaumahu, mutanansa, ashu daharan, sun rayu tsawon lokaci, alaihim atharul maut, suna da birbishi birbishi na wannan mutuwa. Ga sunan dai da kagan su dai sun taba mutuwa. Sun taba mutuwa, amma dai ga suna a raye. La yalbasuna thiyaban, bala ce ba sanya tuwayi, ba sa tuwayi.
Illa ada kalkafan, sai dai wani abu da suke sa kamar likahoni haka, ba su ɗinki, su kawai likahoni suke wanda ake magawa haka kenan. Da kagansu alamun dai waɗanda sun matattu ne an kata kasuwa. Eh, shine mala ya ce suna da asar, suna da wani abin da firbishi na mutuwa. Wastamarrat fi asbatihim, haka nan kuma rayuwar ta tafiya har a jikokinsu. Ba su sa tuwayi, ba su sa tuwayi, haka nan suke ta sa irin waɗannan kayan, saboda su abu har ya zama musu yanzu al'ada. Ai Allah ya kashe su, ga yanda ya mai da su, da haka haka za su dawwama. Inna Allah la zu fadlin, Allah ce lalle shi Allah ma'abocin falala ne alal nasu akan mutane. Humul kuffar, su ne kafirai. Allah ya musu falala tun daga shi ya kashe su kuma ya tada su. Walakin na aktharan nas, sai dai mafi yawancin su waɗannan kafiran, la ya'lamu, la yashkurun, ba su gode wa Allah. Wal qasdu min dhikri khabari haula'i, mala ya ce dalilin da yasa aka ambaci labari na waɗannan mutanen shine tashji'il mu'minina, a ƙarfafa mu'minai, a ƙarfafa su alal qitali, akan yin yaƙi. Walidha, dan haka atafa alaihi, sai Allah ya kawo wata magana yake cewa wa qatilu.
وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم.
Allah ya ce wa qatilu fi sabilillahi, ku yi yaƙi domin ɗaukaka kalmar Allah, ai li'ila'i dinihi, wato domin ɗaukaka addinin Allah. Wa alamu, kuma ku sani, anna Allah sami'un, lalle Allah yana ji, li aqwalikum, game da zantuttukan da kuke yi Allah yana ji. Sannan alimu, masani ne, bi ahwalikum, ga halayenku, fayujazikum, Allah zai sa kanka muku. Na'am.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Allah madaukin sarki ya ce man zallazi yuqridu Allah, wai daga cikin ku ya ku mutane, wane ne zai baiwa Allah rance? Wa zai baiwa Allah bashi, ya ɗauki dukiyar shi ya ba Allah a matsayin rance? Allah na tambaya, wa zai ba Allah rance? Kuna ba Allah rance? Kun shirya ku ba Allah rance? A ni mutum guda ne yana cewa na'am. Kun shirya ku ba Allah rance ko ba ku shirya ba? To ku ba Allah rance. Man zallazi yuqridu Allah qardan, wane ne ya shirya ya baiwa Allah rance? Bi infaqi malahu, shine ya ciyar da abin da ke gare shi na dukiya, fi sabilillahi, domin ɗaukar kalmar Allah. Yanzu waɗanda ke ɗaukar nauyin karatun da su sa cikin gidan radiyo, da me suke ɗaukar nauyi? Da dukiya. Me ake yi? Karatu. Karatun mutum nawa ake yi ma? Baka san iyakarsu ba, baka san iyakarsu ba. Radiyo uku, banda me ake cewa, banda mai sunan togabu, social media, banda social media, muryar Adar asa, Sarauniya asa, Rahama kuma asa. Yanzu kaga da mun ƙare karatun nan, Rahama za a sa shi 23, za a sa shi zuwa minuit, wanga za a sa. Sarauniya gobe 15 zuwa 16. Rahama yanzu karatun da mun kai na jiya, yanzu ga wanga lokaci ana sauraron shi cikin Rahama daga 21 zuwa 22. Murya Ada, pardon. Yanzu mutumin da zai ɗauka kuɗin shi haka ya ba da domin a tallata addinin Allah, kana ganin alkhairi zai samu ko sharri? Ƙur'ani ne fa ake karantawa, kuma Allah ne ya ce wa zai ba Allah rance ya bashi, ka ba Allah rance, shi kuma Allah zai maida maka kuma ya ninninka maka fiye da abin da ka ba da. Ɗazu da muka yi sallar tarawi, wanda ya muna sallah ya karanto wata aya mai daɗi inda masu kuɗi suna badawa. Arama, ko za karanto mana ita? Ha antum ha'ula'i. A sai ka karanta.
أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله، تدعون لتنفقوا في سبيل الله، فمنكم من يبخل.
Allahu akbar.
ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه.
Gaskiya ne.
والله الغني وأنتم الفقراء. وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Kamar mu da muke zaune, kamar da mu ne Allah yake. Ya ce ha antum, ya ku waɗannan, ha'ula'i, ku waɗannan, sai Allah ya ce kuma ku dai har yanzu ku ji da ku ake. To da auna Allah ya ce ana kiran ku litunfiqu fi sabilillah, domin ku ciyar da dukiyarku saboda Allah, ku bayar da dukiyarku saboda ɗaukaka addinin Allah. Ba ka bani ba, ban ce ka bani ba, amma in ka bani kuma amsa zan yi isa ga aljihuna. Amma ku ciyar domin ɗaukaka addinin Allah, litunfiqu fi sabilillah. Sai Allah ce fa minkum man yabkhal, amma daga cikin ku sai aka samu marowata, suna rowa, ga su da kuɗin amma kuma suna rowa, ba su bayarwa. Wa man yabkhal, Allah ce duk wanda ya rowa, fa inna ma yabkhalu an nafsihi, to kan shi ya ma rowa, domin in ya ba da dukiyar wa za a ba lada? To sai ya ki badawa, wa ya hana malada? Kan shi ya yi ma kan shi rowa. Wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi, ya yi ma kan shi rowa ne. Sai Allah ce wallahu al-ghaniyyu, shi Allah mawadaci ne, domin kuɗin da kake rowa ka ki badawa, wa baka su? To akwai miliyon wanda su hika kuɗi a cikin kuɗin wani. Kai in aka sa naka kuɗin cewa ne? Eh, cikin kuɗin wani, wallahi kai in aka sa naka ciki, naka kuɗin cewa ne? Dan kai ba su ma kai kuɗin wani cewa nan ba, ba su ma kai kuɗin wani cefane ba. Yanzu ka diba, malam mai sunan shi, Tijjani Guruntum, mai sunan shi Yusuf Ahmad Tijjani Guruntum, tun da azumi ya kama, tun da azumi ya kama sai kuma azumi ya ƙare, in ka zo gidan shi mutum sama da mutum 200 ke buɗe baki tun farkon azumi, kuma sai azumi ya ƙare, kuma ya zo ya hau ya ɗauki Ƙur'ani kuma ya yi ma mutane wa'azi. Kai ya mutane ba za su shiga aljanna ba? Kuma kai kaka saboda tsakaninka da Allah, ya aljanna ka za ta zan ɗaya da ta wani? Kai da ka ga wani yanda yake ma Allah aiki, ka san aljanna kar tashi wallahi ba ɗaya bace, wallahi ka san ba ɗaya bace. Wani da ka gani ka san aljanna kamar tashi ba ɗaya ba ne. Tun da safe karatu ake yi, ai ma maza karatu, ai ma mata karatu, ai ma yara karatu, ai karatu radiyo, a je gidan tele ai karatu tun farkon azumi, kuma sai azumi ya kare. Sa'an nan kuma a hidda kuɗi ana ciyar da bayan Allah. In ka ga falakin, in ka ga falan, ni an turo min, in ka ga falan malam, kai aka ce kai ma kanka kullun ka zan yi, da aka samu kariyar tattalin arziki, za a samu, sai a samu kariyar tattalin arziki. Haba malam, sai ka ga wata bankarar kaza. Allah malam, eh, su man sagir ba a ce man sagir. Malam bari Allah ya saka wa mutane da alkhairi. To Allah ya ce ana kiran ku ku ciyar. Wai kakka ce sai ka ɗauka ka kai ma alaran mawa ne ko ka kai ma malam wane. Cikin danginka kai da kanka kasa akwai mabukata, cikin ƴan uwanka kasa akwai mabukata, ba su wadawa ba ne. A'a, asalin wanda zaka ba, ba da ita danginka. Ai mun karanta cikin karatunmu, yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambayar ka me za su ciyar. Allah ce qul ma anfaqtum, duk abin da za ku ciyar, falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin. Sai da Allah ya jero maka uwayenka da ƴan uwanka da talakawa da miskinai, sai da Allah ya kawo da marayu. Ashe kai danginka, cikin danginka ko ɓangaren uwa ko ɓangaren uba akwai talakawa, akwai mabukata, ciyar da su. Raba kanka da sai ka ta duniya wai an gani. A'a, ai mafificiyar sadaka ita ce wadda aka yi a ɓoye, wadda aka yi a ɓoye, wadda aka yi a ɓoye. In kun bayyana, Allah ce babu laifi, ku ɓoye ku ciyar. Amma in kuka bayyana, Ubangiji Allah ce babu laifi. Dan ka ba da a bayyana an gani, babu laifi. Kuma cikin garin nan kun san akwai masu irin wannan ko? Akwai masu irin wannan sadakan. Na san mutum guda wanda duk masallaci, duk masallaci, kadiba kaga duk masallaci in dai ya an san da wannan masallacin, in azumi ya ka, ko farkon azumi ko kayan azumi ko kuma cikin azumi, duk limamin wannan masallacin yana da sankantimil jika 50.
Cikin wannan garin duk masallaci in dai an san shi, to akwai jika 50 nashi. Masallaci na khams salawati ne ko masallaci na juma'a. Sannan akwai wasu keɓantattu kuma malamai wanda su kuma kowanne yana da jika 200, kowanne yana da jika 200. Da Allah malam, kai da ko ɗan dabino ma kaga da sai ka ba mutane, kuma da an ce Allah sa aljanna, amin, hadda maddi malam. Malam, gaskiya ne Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kawo wani hadisul qudsi, Allah ta'ala yake cewa almalu mali wal jannatu jannati. Allah ce dukiya tawace kuma aljanna tawace. Ishtarau jannati bi mali, ku sai aljannata da dukiyata. Ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi aljanna. Allah ta'ala, manzo Allah yake cewa ku sani kayan Allah tsada gare su, tsada gare su. Ku sani kayan Allah su ne aljanna. Duk faɗi ka tashin da mutane ka yi su kashe dukiyoyinsu don Allah, me suke buƙata? Don a samu aljanna ne fa. Duk abin da mutum zai yi na addini yana yi ne don a samu aljanna. Malam, to ya ana kiran ka ka ba da, kana ƙara nokewa, alhali shi Allah da ya baka ya san kana da fa, wallahi ya san kana da. Ko ka ba da ko ka hana, wallahi shi Allah ya san kana da. Da gara ma ka ba da, dan in ka ɓoye ka ƙi badawa bayan kuma Allah ya san kana da kuma ka hana. A cikin Suratu Tauba madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladhina amanu inna kathiran min al-ahbari war ruhban la ya'kuluna amwalan nasi bil batil wa yasudduna an sabilillah wal ladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Allah ya ce ya ku wanda suka imani, da yawa, inda kathiran min al-ahbar, da yawa daga cikin malaman Yahudawa wa ruhbani da masu bautarsu, la ya'kuluna amwalan nasi bil batil, suna cin dukiyoyin mutane ne da banna. Pastor zai zo ya ce muku ku ba da kaza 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 kaza, ya ka je iglis ga yadda ake samun kuɗi malam. Da labari ma an ka baka kasa ana samun kuɗi. Ana magana business, ya karin business. In pastor ya zo ya magana guda ya ce yanzu yanzu nan so muke mu samu miliyan 10, Allah ba a hita iglis ya an tara ta. Zo masallaci ka ce muna son jika 100 ka gani. Wani zai to yau talauci ya samu shi a ba da jika 100 ka je saka shi yanzu abin da zai zuwa cikin kai ne na farko, malam talauci na gare da haka ya ce a ba da jika, a tara jika 100, saboda tsabar rashin adalci na mutane. Ko da an ji ka fara wa'azin a taimaka, to wallahi shi yasa ko ina so in yi huɗu ba bisa ga taimako wani lokaci da na tuna wannan sai in kwasa ban mayinta. Wallahi da na tuna abin da mutane, mutum yanzu zai ce kai malam kuɗi na shiga su, wallahi sai in wasa. Ai ku yi la'akari, zai ina jima ban yi wa'azi, ban yi huɗu ba akan neman taimako ba. Ban sai mutane ganin za su yi to shi wangala yau kuɗi na shiga su. Da kuɗinka ba da kuɗinka ba, wallahi sai mun rayu. Ubangiji ta'ala ya kaddari sai mun rayu ko, to wallahi sai mun rayu. In ka gaba mu rayu ba, haka Allah ya kaddari za ba za mu rayuwa ba. Amma Allah ya kaddari za mu rayuwa. Bahaushe ya ce duk bakin da Allah ya tsaga to sai ya bashi tuwo. Yo kahe in zo nan ka ga nan bancin tuwo, tuwon gidan ku ci. A to ko na taɓa zuwa wajen ka nace taimaka min da kaza bai da ka matasa ku tashi ma ku kama sana'a, ku raba kanku da tsegumi tsegumi da zaman fada, zaman banza, zaman shigantaka. Kana jira sai wani ya zo ya baka. To Allah ta'ala yake cewa suna cin dukiyar mutane da banna. Wallazina yaknizuna adh-dhahaba, Allah ce kaga wanda suke taskance azurfa da zinariya suke boyewa, ba su ciyar da ita saboda Allah. Allah ce to fa bashirhum, yi musu bushara, bi azabin alimin, da azaba mai raɗaɗi. Yawma yuhma alaiha fi nari jahannam, Allah ce rada za a yi musu lalas da ita a cikin wutar jahannama. Lalas, kun san lalas?
Mai lalas? Kamar dutsen guga ne za a ɗauka sai a cika shi da wuta. In yi zafi sai a zo ana goga mutum shi ga fuska, ana mai eh ai akwai daɗi ko? Na'am, babu daɗi. Yawma yuhma alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Allah ce za a yi musu lalas da ita ga huskokinsu da bayansu da gaba gare su, duk sai an goga musu ita, an mai da ita haka nan duk aka goga musu. Sannan a ce musu hadha ma kanastum li anfusikum, wannan ita ce dukiyar da kuka ɓoye a rayuwar duniya kun ki ciyarwa. Fadhuqu ma kuntum taknizun. Allah ya ce ku ɗanɗani azabar abin da kun ka ɓoye kun ka hana. Kana da kuɗi ka ki bayarwa. Gidanku ‘yan uwanka suna buƙata, kuma kai kana da, kuma kana iya badawa, amma ka hana. Kana nan jira.